Ciyar, za a yi kaza, yi ƙoƙari ka sa hannun jarinka a ciki. Akwai ran da zaka zo ana neman taimakon, baka da abin da zaka bayar, kana ji kamar kai kuka. Da yawa masu arziki mu da suna irin wannan tunanin, da sun zauna lafiya. Dabara, wadata, ba dabarar mutum bace take tara masa, Allah ne. Ka yi amfani da damar da ta baka. Yanzu da nake magana, wani nan ya yi kuɗi, ma kuɗi waɗanda suka amsa sunan kuɗi, amma wallahi yanzu bai da komai. Ya san cewa da lokacin da yake da dama, da ya kamata ya gina masallatai kaza, da lokacin yayi zai iya. Ga da an waye gari ba kuɗin, amma za ka iya kallon masallacin guri kaza ka ce ni na yi, alhamdulillah, za ka ji daɗi. Amma yau dukiyarka ta ƙare, ba kai masallaci a unguwarku ba, ba kai musu POP ba. Ga masallacin unguwarku wannan zubar da ruwa, wasu na buƙatar kafet, wasu na buƙatar kaza, limamin ku na fama da riga, na fama yana yawo a ƙasa, yana fama da abin da zai ci. Duk ka kasa amfani da dukiyarka da wadatarka ka cire mutane daga cikin musiba, sai an waye gari ran da baka da shi. Wani abu ya ban mamaki shekaran jiya, wani bawan Allah, irin yanayin da ake ciki na kuncin rayuwa da damuwa da tsanani, ya ce zai raba gidansa biyu, zai sayar da rabi saboda ya samu abin da zai ci rayu. Ya samu wani mai dukiya, wani alhaji. Ni ina daga cikin wanda mai gidan ya kira, ya ce da Allah mu zo mu zama shaidu za a yi cinikin nan. Ya kira mu, aka kira wannan mai kuɗi, aka zo aka duba guri, aka auna. Mai gidan nan ya ce da alhajin nan, nawa za ka sai gurin nan? Ya ce a'a, ka faɗa. Aka ce Alhaji, ka yi bayani, nawa za ka saya? A ce a'a, ka dai faɗa. Alhaji ya ce sai dai a faɗa, ba zai magana ba. Bawan Allah ne ya ce ka ba da miliyan 1 da naira 100,000. Alhaji nan kawai sai ya kama faɗa, ya kama zagin dattijan nan, ya haife shi, amma raina mai da wayau, ya za a ce mai dubu? Aka ce ai ciniki ne zaka ya bar ma'anan tsaye ya tafi ya yi gaba. Shi ga mai dukiya, shi ga mai arziki, bai san cewa wannan da ya zo zai sai da rabin gidansa ba, kila ya yi kuɗin a baya da shi bai ma yi su ba wallahi. Sannan yadda yake gani Allah ya bashi kuɗi har ana nemo shi izo ya sai abu wani asirin mutane ya rufu, shi ma bai san cewa zuwa gaba wallahi sai ya ɗaga nashi ya sayar ba. Kar Allah ya baka arziki, ya baka dukiya, ya baka wadata, ka wulaƙanta mutane. Kai amfani da dukiyar da Allah ya baka wajen cire mutane daga raɗaɗin da suke ciki na talauci. Haka ya wulaƙanta mu, ya bar mu ya tafiya shi, har ma faɗa yake cewa saboda an ce ga abin da zai bayar. Wannan yana daga cikin abin da mawadatanmu suke yi. Za a wayi gari wallahi dukiyar sai ta ƙare, dole sai ta ƙare. In ma ba ta ƙare ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, za ka ƙare ka batta, kuma ba za a je da kai a kabari ko da naira 10 ba. Haka za ka tafi, za a tafi da kai empty, da kai sai likafani tsirara. Wannan likafanin da ya kwana ɗaya, ya kwana biyu, ya fara jin ƙasa da zafi, wallahi zai riɓe ya lalace. Za ka dawo yadda aka sa ka, yadda ka zo duniya. Wallahi duk dukiyar taka haka za a batta, waɗansu za su ci gaba da morata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa faragaka qabla shughli,